Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da kasancewa da ku a wannan lokaci. A cikin kuma sabon labarinmu da za mu fara gabatar muku da shi. Mai suna Riƙon Kaka. Kashi na ɗaya. Wanda zai dinga zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. A sha sauraro lafiya. Ruƙayya, wai me kike ne a nan? Kika bar ni a nan tsaye ina jiran ki iye? Yarinyar da ta kira Ruƙayya ta ɗago ta dubi dattijuwar matar ta ce, "Ki yi gaba kaka, idan na gama tsintar ƙyallayen zan same ki." Tsohuwar ta ce, "Ba zan tafi ba ‘'yar nema, zo mu wuce kin ji?" Yarinyar ta ci gaba da tsintar ƙyallayen nata a gefen bola hankalinta kwance. Sai da ta cika kallabinta da su sannan ta miƙe tana juyowa ta ga tsohuwar tsaye tana jiranta. Ta zumburo baki, "Ashe kina nan kaka? Ai ni na zata kin yi gaba da na zauna nan na fara ɗinkawa ɗiyata." Kaka ta ja hannunta, "Ina zan iya tafiya in bar ki Ruƙayya? ‘Yan iskan garin nan su zo su dake ki haka kawai saboda mugunta. Ai na ce duk wanda ya ƙara dukar min jika sai na yi shari'a da shi a garin nan. Wallahi, yara marasa mutunci, ‘yar marainiyar Allah a maida min ita sai ka ce jaka a gari." Yadda kaka take surfa masifa ya sa duk wanda suka gifta suka wuce ko ya gifta su sai ya kalle su babu wanda ya tanka musu. Saboda duk garin babu wanda bai san bala'in kaka ba. Suna shigowa layin gidan Ruƙayya ta suna shigowa layin gidan Ruƙayya. Suna shigowa layin gidan Ruƙayya ta turje ta ce, "Kaka, ki bani kuɗi in siyo zare da allura da ɗinka wa ‘'yar tsinata kaya." Kaka ta ce, "Ke ni kar ki ishe ni da wani zancen zare da allura kin ji? Tunda ke baki san ciwon kanki ba, ki fita yaran gari su yi ta ɗirkar ki." Rukayya ta bace da kukan shagwaɓa, "Ni dai ki bani don Allah kaka." Kaka ta ce, "Kin ji fa matsalar ki, abu kaɗan saurin kuka." Ta zura hannu a cikin ɗan tofinta ta ciro wata koɗaɗɗiyar ₦10 ta miƙa mata. Ta yi tsallen jin daɗi ta fice tana tsallen murna. Kaka ta nufi cikin gidan tana faɗar, haka kawai 'yan iskan gari su hana ta sakat a cikin gari. Abubakar wanda ya idar da sallah ya saurin fitowa daga ɗakinsa. Ya fito tsakar gida yana faɗar, "Ya aka yi ne kaka? Ke da wa kuma? Ke da ba kya gajiya da mita?" Ta watso masa harara, "Ban sani ba, idan na faɗa maka maganin abin za ka yi min ko son gulma?" Ya yi murmushi kafin ya ce, "Ya za a yi na ƙi miki magana? Ya za a yi na ƙi miki magani kaka? Ai in kin ga na ƙyale to sai dai idan harkar ku ne na rashin gaskiya." Kaka ta ɗau dogon salati tana faɗin, "Yanzu ni ce marar gaskiya Habu? Ni kake faɗa wa marar gaskiya?" Sai ta sa kuka. Abubakar ya yi dariya kafin ya ce, "To ai da sauƙi tunda kin san nan ba da jimawa ba za ki mutu ki bar ta da maƙiyinta. In ya so sai na tanƙwara ta yadda nake so. Duk wannan rawan kan sai ta bar ta ta dawo ta yi laushi. Idan kin ji haushi ki dawo ki rama mata." Kaka ta rarumo murfin kwanon da ke gefenta ta wurga masa ya saurin kaucewa yana dariya. Zuciyarta na suya ta ce, "Idan ka tashi ka kashe ta." Ya hanyar zaure yana faɗin, "Ba zan kashe ta ba ai, bare ta je ta iske ki inda kika tafi. Za ta yi ta shan wahala ne kawai." Bai tsaya sauraron zagin da take surfa mishi ba ya fice daga gidan yana dariya abinsa, don ya san halin kayansa sarai. Washe gari tun da sanyin safiya Abubakar ya tashi ya nufi ɗakin kaka, ya yaye labulen ɗakin. Kaka na zaune tana lazumi, Rukayya ta yi matashi da cinyarta. Abubakar ya duƙa har ƙasa ya gaishe da kaka. Ta amsa baki a washe kamar ba su ne ke faɗa jiya ba. Ya ce, "Ki tayar da jikar taki ta je ta jido ruwa, ta kuma siyo kalaci." Kaka ta ɓata rai, "Kai ko Habu kana son takurawa yarinyar nan. Ni fa na fara ƙosawa da ɗiban ruwan nan da kake sanya ta da sanyin safiya haka. Bata karya da komai ba sai da ɗiban ruwa, haba." Abubakar ya ce, "Yanzu kaka ni ba kya tausayi na da garin Allah ya waye in yi shara in gyara wurin tumaki in ba su abinci sannan in tafi wurin aikina. Ba na dawowa gida sai yamma amma ni duk ba kya ganin ƙoƙarina. Idan maraicin ne, ai ni ma marayan ne kuma duk ke kika haifi iyayenmu."
Kaka ta ce, "Oho, ai sai yanzu na fahimci. Ashe kishi kake da ‘'yar uwar taka. To kai Sai yanzu na fahimci ashe kishi kake da ‘yar uwar taka. To kar in yi." Abubakar ya ce, "Kaka kenan. To ai ni ma ba dutse ba ne ba." Ya shammace ta ya finciko kafar Rukayya. Ta zabura ta tashi zaune tana muzurai. Ya ce ta tashi maza maza ki je ki ɗebo ruwa. A tsorace ta yunkura ta miƙe ta waje. Kaka ta ce, "Wallahi ka ji tsoron gamuwarka da Allah, saboda kana takurawa rayuwar baiwar Allah nan." Abubakar ya miƙe yana faɗar, kin yi da wani kuma dai. Kin yi da wani kuma dai ba dai Abubakar ba. Ya ɗauki tsintsiya ya soma sharar gidan, Rukayya ta ɗauki ƙaramin bokiti ta fice. Solar ma tana gaban gidansu kaɗan, ko ihu ta yi za a iya jiyo ta babu nisa. ‘Yan ɗiban ruwan duk sun jejjera kwanukansu a layi suna tarbar ruwan. Rukayya na zuwa ta rungume nata ta yi tsaye bata saka a layi ba. Duk ‘yan matan da ke tsaye babu wanda bata girme mata ba, babu wanda ta kula ta. Wata budurwa na janye nata wanda ta tara. Rukayya ta yi maza ta taɓa bokitinta. ‘Yan matan da ke tsaye suna bin layi suka hayayyako mata. Wai ke Rukayya wace irin marar kunyar yarinya ce? Wane ne kika fi duk nan da ba za ki biyo layi ba? Yo ai abin kuturu ma to ai uban kuturu ma ya yi kaɗan. Kakarki ta zo nan ko kakarki ce ta zo nan ba ta isa ta ɗebi ruwan nan ba idan ba ta bi layi ba. Wai yarinya ƙarama amma kin raina mutane a nan saboda an sangartar da ke, to yau za mu gani mu ko ke. Duk ‘yan matan da ke wurin suka hayayyako mata kowa da abin da yake faɗa. Ɗayar wadda bata tanka ba ta ce ku saurara, ba layina ba ne, ku bar ta ta tarba. Dukansu suka yi kanta, haba Jamila, yanzu sai ki barta ta ɗibi ruwan nan? Ba fa roƙar mu ta yi ba ba fa roƙar mu ta yi ba fa. Ai sai ki ja yarinya ta raina mu. Jamila ta ce ku dai ku bar ta, ba yadda suka iya dole suka bar ta. Rukayya ta murguɗa baki tana ta harare-harare tamkar za ta iya dukansu. Wata a cikinsu sai da ta bari ta cika tab. Ta tattake za ta ɗora, ta tattake za ta ɗora a kai Jamila ta zubar da ruwan. Rukayya ta yi saurin bin bokitin da aka harbar da kallo. Ta ce kan uban nan, ni kika zubar ruwa? Ai ko wallahi sai kin biya ni. Jamila ta riƙe ƙugu ta ce, zo ki buge ni sai in ɗibar miki wani ruwan. Ruƙayyat ba ta yi wata wata ba ta cakume Jamila da kokawa wadda a girma ta girme mata saboda shekaru 5 ko ma fi. Kokawa ta kawai Ruƙayyat duk inda ta samu cizon Jamila take. Ita ko Jamila dukan da take sai ta cicciɓe ta ta kayar. Kokawa sosai suke yi yarinya ƙarama sai bala'i. Ana cikin rigima kaka ta nufo wurin famfon saboda almajiran da ya je ya sanar mata. Saboda dama suna son su ga an takuli Ruƙayyat faɗa ko don su ji masifar kaka. Tun daga nesa ta soma zabga ashar. Wace ‘yar ta kan ce take bugar min jika, ‘yar gidan uban wace ce a garin nan? Yau ko sai na ga ubanki. Jamila ta wurgar da Ruƙayyat can gefe ta riƙe ƙugu cike da masifa ta ce, ai ko ba dai ubana ba wallahi. Kaka ta ɗauki salati, ƙalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yarinya, ni kike zaki tsofai tsofai da ni? Ai ko za ki gani. Ai duk wanda bai girmama tsohon wani ba, to dama can bai saba girmama nasa ba. Ai duniya ce. Rukayya ta yi kukan kura ta cakumi Jamila, wai ta ji zafin an zagar mata kaka. Ta samu ta riƙe hannunta ta gantsara mata wani irin cizo. Ta riƙe fatar gam ta ƙi saki har sai da Jamila ta fasa ƙarar azaba, kuma ta ƙi saki. Kamar daga sama ta ji an ci kwikwiyo ta gaba ɗaya, ta saki Jamila saboda yadda ta ji riƙon, ta san ko waye. Ya sa hannu ya shiga makarta tana ihu, sai da ya mata lilis sannan ya sake ta ta tsare gida tana ihu. Ran Abubakar a ɓace ya dubi kaka wadda ke ta zazzaga masa masifa. Ya ce kaka, dan Allah, dan annabi kaka, ki juya ki tafi gida. Na ƙi in tafi gidan tunda ka dakar mini jika, kai mata jina-jina saboda wannan 'yan iskan marasa mutunci.
Waɗanda ba su san darajar iyayensu ba. Abubakar ya ce, na ji kaka, ki wuce, in ba haka ba wallahi ɗaukan ki zan yi cak in mai da ke gidan. Ta ce, to zo ka ɗauke ni, marar mutunci wanda bai san darajar 'yan uwansa ba. Ke kuma ki saurari sammaci sai na yi shari'a da iyayenki. Ta juya ta nufi gidanta tana masifa. Abubakar ya dubi 'yan matan jikinsa a sanye ya ce, ku yi haƙuri don Allah, ku ringa haƙuri da ita. Kun ga tsohuwa ce, hankalin ya yi nisa, don Allah ku ringa haƙuri da ita ba don halinta ba, saboda tsufanta. Ya samu ya lallashe su sannan ya juya gidan. A tsakar gida ya same su duka suna ta faman kuka. Yana shigowa Rukayya ta kwasa a guje ta nufi ɗakinsu ta kulle. Abubakar ya ɗauki farin bokitin fenti ya fita. Bata dai tanka masa ba, da alama ta shaƙa. Shi ma bai kula ta ba, ya ɗebo ruwan ya ciccika randunan gidan. Sannan ya kira almajiri ya bashi, ya siyo mishi koko da ƙosai. Yana kewaye yana wanka almajirin ya dawo, ya yi sallama. Kaka ta dube shi kafin ta ce, ya shiga wanka sai ka jira ya fito. Almajirin ya ce, ai makaranta zan koma. Ta ce, to ajiye nan kai ka tafi. Almajirin ya ajiye ya gaba abinsa. Kaka ta miƙe ta ja tsaki ta cikin ɗakinta, ko kallon kokon da ƙosan ba ta yi ba. Ita ala dole fushi take yi. Abubakar ya gama wankansa ya fito daga ban ɗaki ya karo da akuyoyi sun zubar da kokon suna ta lasa. Bai ga ma ƙosan ba sai dai ledar da akuyar ke ta tauna a bakinta. Ya yi tsaye yana kallon ikon Allah, zuciyarsa ta yi masa ba daɗi. Ya nufi ɗakin kakar. Daga bakin ɗakin ya tsaya ya bi su da kallo ya girgiza kai. Kai, ina ma ni Allah ya ɗauka ya bar iyayena tabbas. Da ban rayu ina kallon wannan abun baƙin cikin da takaicin ba. Zuciyata ta yi ƙanƙantar ɗaukar wannan takaicin da kuke ɗora mini. Babu damuwa. Duk ranar da baƙin ciki ya kashe ni, sai kuma ku yi wa wani. Kuma da kika bari akuyoyi suka cinye kalacin, sai dai ku zauna haka, ba zan ƙara fitar da kuɗina ba, na rantse. Kaka ta ce, ai dama ba kai ke ciyar da mu ba. Bakin da Allah ya tsaga baya hana shi abin da zai ci. Da ka ba mu da ka hana mu duk ci za mu yi. Da dai ka dai ciyar da mu. Abubakar ya saki labulen ya juya ba tare da ya tanka mata ba. Ya kora tumakan ya kai su ya ɗaure sannan ya ɗebi ruwa ya wanke wurin. Sannan ya nufi ɗakinsa da ke zaure ya shirya ya fito ya kulle ɗakin. Ya yi tafiyarsa ba tare da ya musu sallama ba. Sai dai yana jin zuciyarsa ba za ta iya daurewa ba. Ya hana su abin da za su ci ba tunda ya san babu wanda zai ba su idan ba shi ɗin ba. Ya tsaya ƙofar gidan Mairo mai koko ya kira yaron gidan da ke wasa a ƙofar gida. Ya ba shi ₦100 ya ce, don Allah ka karɓar mini kokon 30, shigan 20, cikon 50 ɗin ka sai ƙosai ka kai wa kaka a gida. Ya ba ma yaron ₦10 cikin ɗoki ko ya tafi saboda 'yar goman da ya ba shi. Shi kuma ya tari acaɓa ya tafi wurin aikinsa. Yau an tashi da zafi ne a garin, don haka kowa burin shi ya kauce ma ranar da ta kunno kai. Kaka na ta famar damun fura da ludayi ga mafici sai faman yi wa Rukayya fifita take, wadda ke kwance a saman cinyarta. Kaka, ni fa na fara gajiya da wannan furar. Kullum fura, kullum fura, wai sai dare ya yi sannan mutum ya ci abinci. Kaka ta ce, to ai ke ce jika. Da kin iya sanwa da kin dinga dafa mana. Ni ko tsofai-tsofai da ni ba zan iya jaganiyar girki ba. Ta ce, to kaka, yaya Abubakar ya dinga girka mana kafin ya tafi wurin aikinsa mana. Kaka ta dube ta kafin ta ce, yi maza ki rufe bakinki kar ma ya shigo ya ji ki ya fara maki. Kin san shi fa ba mutunci ne da shi ba, ƙiris yake jira ya ta dukan ki kamar jaka. Rukayya ta ce, ai wallahi daga yanzu ramawa zan rinƙa yi, tunda ba jaka aka ajiye masa ba ya ta duka. Kaka ta ce, ashe ko kina tare da shan wahala. Don ko duk randa tsautsayi ya kai ki ko zaginsa kika yi ban san irin dukan da zai miki ba. Ina tausaya miki wallahi. Ta zumburo baki, haka kawai mutum baya ƙaunata ya ta duka na, to shi wa ke dukansa? Kaka ta ce, ba kowa, zalunci ne kawai da kuma baya ƙaunar ki. Rukayya ta ce, ai ni ma shi yasa ba na ƙaunarsa, da ma ya mutu. Kaka ta ce, idan ya mutu, ai mu ma da mun mutu. Dan da Allah muka dogara, da shi muka dogara. Idan ya min jika, ai sai mun yi.
Ai sai dai mu yi bara. Rukayya ta zo daga kan gadonta ta ɗauko kofi ta zuba furar da kaka ta gama damawa. Sannan ta koma bakin gado ta soma sha. Kaka ta miƙe ta kuskure bakinta saboda kiran sallar la'asar da aka fara a masallaci. Misalin ƙarfe 5 daidai ta yi wa Abubakar a ƙofar gida a gajiye likis ya dawo gidan tamkar wanda aka ba wa kashi. Ya cire kayan jikinsa ya fito ya nufi makewayin gidan ya watsa ruwa ya dawo. Ya saka 'yan ƙananun kaya marasa nauyi sannan ya fito tsakar gidan ya nufi ɗakin kaka. Tana kwance tana hutawarta sai jika ce ke ta faman wasa da ƙyallaye tana ganin Abubakar. Gabanta ya faɗi. Ta shiga faman raba idanuwa. Abubakar ya tsaya bakin ƙofar ɗakin ya watsa mata harara kafin ya ce, "Na ga ranar da za ki yi hankali. Ƙatuwa da ke kin tile kina wasan ƙyalle?" Ya ja tsaki. Allah wadaran naka ya lalace. Kaka ta saurin tashi zaune, a'a ka dawo kenan ko? Sarkin mita, uban 'yan iya yi. Ya ce ni ba mita na zo ki mun ba. Ya wurga wa Rukayya ₦50 ya ce tashi maza ki siyo min cefane wurin Haladu. In ɗora sanwa kuma saura idan kin tafi ki je ki ta nema neman fitina. Ya juya ya bar su ya nufi wurin murhu ya haɗa itatuwa ya ɗora sanwar wake. Sannan ya koma ɗakinsa ya kunna kallo a wayarsa. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.